Gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a a Ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. To ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawab wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba manta ba, karatun mu na cikin suratul Tauba. Ma sati da ya wuce karatun yaya da zango ƙarshen aya ta 24, za mu yi matashiya farkon aya ta 25, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya ja hankalin masu imani akan ruban Yahudi da Nasara ko kuma bara'a iyaye, ‘yan uwan iyaye, ‘ya'ya, dukiya, gidaje, a lokacin da za su tankwara ka gabarin Allah ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna mana haɗarin haka shine fitina daga Allah za ta zo ta sami mutum. Allah ya tsare mu. To sai Allah subhanahu wataala ya goya da yin mana bayani akan haɗarin mutum ya dogara da kansa ya bar Allah. Allah ya baka ƙarfi, ya baki ƙarfi, ko ya baka dukiya. Ka yi tunanin wannan dukiya da wannan ƙarfin shi zai taimake ka ba Allah. Daga sanda mutum ya dogara maƙarfinsa, ya dogara makansa, ya bar Allah, to lokacin rauni da kaskanci zai same shi. Shi yasa sai ya fara da bayani akan yaƙin Hunayn. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi fatahu Makka a watan Ramadan ya ƙare, sai ya samu labarin ƙabilan Hawazin da Thaqifa sun tattaru domin yaƙansa. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gangara zuwa ga yaƙinsu, shine yaƙin Hunaini. Hunaini wani wuri ne tsakanin Makka da Ɗa'ifa, wani waji ne. To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fito su 12,000, su kuma arna ba su wuce 4,000 ba. Kun ga sun ninka su uku. Ana zuwa sai sahabbai suka kalli yawansu, sai wani ya ce lan na galibal yawma min qilla, ba yadda za a yi kaɗan ɗin nan su rinjaye. Sai suka kalli arna a matsayin wankin hula, ba za su kai su dare ba saboda yawansu. Alhali nasara ba ta ga yawa, ba ta ga ƙarfi, nasara yana wajen Allah ne. In yansurukumullahu fala galiba lakum.
ينصركم الله فلا غالب لكم.
Na'am.
وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ya ce in yansurukumullahu fala galiba lakum, in Allah ya taimake ku babu wani wanda ya isa ya rinjaye ku. Wallahi in Allah ya sa muku hannu, kowa sai kallo. Wa in yahzulkum, in kuma ya zamar da ku, ya tabar da ku, faman zallabi yansurukum min ba'di, wane ne wannan wanda zai taimake ku bayan Allah? Allah ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'min, zuwa ga Allah mummune na gaskiya suka dogara. Mummuni na gaskiya baya dogaro da ƙarfinsa, bai dogaro da dukiyarsa, bai dogaro da ƴaƴansa, bai dogaro ga mulkinsa, bai dogaro da jama'ansa. Shi ya san mafita kawai yana ga dogaro ga Allah. Ana fara gwabza yaƙi, haka waɗannan arna 4,000 suka fasa 12,000. Wallahi duk inda kaga kai a ƙasa kan sahabi, waɗanda suka rage kawai ba su gudu ba su 100. 11,900 sun gudu. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar da Abbas bin Abdul Muttalib, haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga shelantawa yana anan nabi la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, anan nabi la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, anan nabi la kadhib ana ibn Abdul Muttalib. Shi ni ne annabi ba ƙarya ba, ni ne ɗan Abdul Muttalib. Sai ya ce ma Abbas ya shelanta, ya kira su su dawo. Abbas ya ɗaga murya yana ya ahalin samra, ya ahalin suratul baqara, ilayya ilayya ibadallah, ku dawo, ku dawo bayan Allah, ku dawo, ku dawo bayan Allah. Nan da nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya umarce shi ya ɗibi ƙasa ya watsa a idan arnan. Damƙa ɗaya yana watsawa, Allah ya murmushe ya raba ma kowane anne raban shi ya faɗa idan shi. Sai Allah ya saukar da mala'iku, sai ga sun dawo. Suna dawowa suka ga arnan nan 4,000 gashi sun makanci. Suka shiga ɗaukar takobi, suka shiga filla wuyoyinsu. Shine Allah subhanahu wata'ala yake ba da labari a wannan aya, laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin. Haƙiƙa Allah ya ba ku nasara ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurare masu yawa, kamar ranar yaƙin Badar, ga su da yawa ko ‘yan kaɗan, amma nasarar Allah ya shi. Kamar yawma Khaibara, kamar Hudaybiya, Gazwatul Ahzab, ga fatahu Makka. Allah ya ba ku nasarori a wurare masu yawa. Allah ya ce wa yawma Hunainin, Allah ya ce ranar Hunaini ma ita ma nasarar ta zo, amma a ƙarshe. A farko an samu matsala. Meye matsala? Shine alfahari da yawa. Idh a'jabatkum kasaratu, yayin da yawan ku ya ɗibe ku, falan tugni ankum shay'a, da aka fara yaƙe yawan ku kuma bai tare muku komai ba. Iga shi ana ragargaza ku, ana kashe ku, saboda in dai Allah bai sa hannu ba, ba wanda zai sa maka hannu ka sha wallahi. Idza ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat, ƙasa ce muku kunci saboda harbin da kafirai suke muku tare da yalwanta.
Sai gashi kuna ta kanku.
ثم وليتم مدبرين.
Saboda yaƙi bala'i ne da ke ji ke ganin sa. Isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannu liqa al'adu. Ka ku yi burin yaƙi. Duk wanda ya kira yaƙi, wallahi sai yaƙi ya biyo shi har gadon baccinsa. Tunda annabi ne ya ce la tatamannu liqa al'adu. Was'alillah al'afiya, ya ce ku roki Allah zaman lafiya. Fa idza laqitumuhum, in kun haɗe da su, ita yaƙi lalura ce, zuwa take, kacamewa take. In kuka haɗu da su, fa thubutu, ya ce ku tabbata, fa innal jannata tahta zilalil suyuf, domin aljanna yana ƙarƙashin ainihin inuwan takuba ne. Ko ki duk inda kika ji ana maganan yaƙi, kar wata sakarya, wani sakarai ya zo ya ce da wannan ma wahalar da ake ciki, ai kuma ma in ma yaƙin za a yi, a yi, wanda zai mutu ya mutu. Ai mun ga wanda suka kira yaƙin suna daɗi daɗi mutuwa, daɗi daɗi mutuwa, daɗi mutuwa akan tafarkin Allah. Kurkuku daɗi, makaranta Romaniya, ba da jininka ka sha giyan aljanna, ka auri hurul ini, ga su da marmarin ido, kama da zinare ne take gudu kan titi, ƙaƙa ƙaƙa ƙaƙa, waɗanda yaro, sojojin Allah, sojojin manzo, duka sai da ta bi su wallahi. Ba suna yaƙi yaƙi ba, yaƙin ta biyo su ko da ba ta biyo su ba? Sai ta biyo su har gadon baccinsu. Annabi ya ce la ta tamannu liqa al'adu, kai kuma ka ce yaƙi yaƙi sai ta auku ƙasar nan ƙirjin da jini, wallahi ƙasar ka sai ta ɓarke. Daɗi daɗi mutuwa, daɗi mutuwa akan tafarkin Allah. Kai kuma gashi shafi guda kawai aka buɗo, kai ka ji tsit. Duk rintsi, zaman lafiya ya fi yaƙi. Zaman lafiya ya sa kuka gama a masallacin nan.
Na'am.
Su ma sai ga suna ganin lan na galiba yawma min qilla, ba yanda za a yi kaɗan ɗin nan su fasa. Sai gashi Allah na cewa thumma wallaitum mudbirin, sai gashi kun juya a guje. Sai ya ce
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها.
Na'am.
وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Allah ta'ala ya ce thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, sannan Allah ya saukar da natsuwansa akan manzansa, wa alal mu'minin, sannan ya saukar da natsuwa ga masu imani, ya kawo nasara. Yanzu nan alfahari ya sa suka samu matsala.
Na'am.
Yanzu kuma suna dawowa zuwa ga Allah, zuwa ga manzan Allah, sai ga nasara. Ko yaya ko ke kika nuna ke isasshiya ne, wallahi lokacin zaki fara kaskanta. Isa manzo Allah ya ce man tawada rafa'ahu Allah, duk wanda ya tawazu sai Allah ya daga shi. Ma min shay'in azza nafsahu illa adallahu Allah, ba wanda zai daga kanshi sai ya kaskanta. Ki a hankali, kake ce ke isasshiya ce, kai ko da goma ta lalace ta ɗaran mabiyar a ina, kuma zuwa ga Allah. Karke gangane ai ƴaƴana ne manya, su ne madaukaka, ɗaukakan na wajen Allah. Dan su aka fara haihuwa ba shi yake nuna su ne madaukaka ba. Ke dai ki kasa ki jira Allah. Duk wannan shi ya kai mu baya, shi ya kai mu baya.
Ɗan rawani da bai wuce na mai anguwa ba ya kai shi ya ba. Rawani da bai wuce mai na dakace ba ya kai shi ya ba. Yana ganin duk ya fi mutanen anguwansu. Rawani da bai wuce na hakimi ba, yana ganin duk yankin da yake mulki kowa kaskantacce. Rawani da bai wuce na sarki ba, yana ganin duk mutanen lardinsa ba su isa ba. Alhali kuma bawan Allah, narfa'u darajatin man nasha.
نرفع درجات من نشاء.
Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha, muna daga darajar wanda muka so ne kawai. Ba wai yana nuna ji dan an baka rawani, an baka mulki, an baka kuɗi, an baki 'ya'ya, an baki matsayi, ba wai yana nuna cewa kin fi kowa bane. Da kuka gama akan kujera yanzu, wallahi a cikin nan akwai wanda tafi mu. Wallahi akwai wanda tafi mu. Wannan jarabawa ne Allah ya mana, jarabawa ce mamana. Wallahi akwai wanda ya fi mu. In ana maganan sarauta, matsayi mafi daraja duk duniya, babu wata sarauta da ta kai matsayi da daraja irin na annabta. Haka ne ko ba haka? Amma ji yadda manzon Allah ya zama mai tawazu. Kuna gani a sallah, liman yakan shiga gaba ya ja sallah, ko ba haka ba? Yana sallama, sunna ta manzan Allah shine ya jiyo ya kalli mamu, wai ya gane cewa da ya tsinci kanshi a gaba ya ba da sallah, ba ya fi kowa shekaru ba ne. A sahun gaba, sahun tsakiya, sahun baya, akwai wanda in Allah nubu ya fi shekaru, akwai wanda ya fi shi karatu, ya fi shi asali, ya fi shi iya sallan ma. Amma me yasa ya ja mu sallah? Narfa'u darajatin man nasha, muna daga darajar wanda muka so. Yasa Allah ya ce thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa anzala junudan lam taraw. Sannan Allah ya saukar da wasu runduna wanda ba kwa ganinta, ba ku ganta ba, shine rundunar mala'iku. Allah ya ce wa azaba alladhina kafaru, Allah ya azabtar da kafirai, yasa aka kakashe su. Allah ya ce wa zalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon kafiri. In dai kafiri ne ana son a zauna lafiya da shi, to ka a bar shi, ka a bar shi ya samu wani salalawa, domin da ya samu sai ya ba ku wahala. Ku saurara jama'a, kun ga wannan kissa ta Hunaini da abin da ya faru da sahabbai, wallahi ita take tinkaro mu a cikin wannan ƙasa. Wallahi a cikin ta muke, a cikin ta muke. Ga zaɓe na tinkaro mu, kuma da yawa musamman mu 'yan arewa duka mun dogara matunanikan mu, mun bar Allah. Wasu na nan yanzu suna kallon yawan mu ne zai ba mu mafita. To ga su sun kalli yawansu, gashi ta matse musu. Kenan ashe inda tunanin ganin mu muka fi yawa, mu ne majority, muka zare nasara daga hannun Allah, wallahi har yanzu ba za ta canza. Wasu na ganin kuma a wata fati ne Za ta ba su mafita. Wasu na ganin ADC ne za ta ba su mafita, wasu na ganin SDP ne za ta ba su mafita, wasu na ganin PDP ne, suna ganin jam'iyya ne ita za ta ba su mafita. Wallahi ba za ta ɓulle ba ita ba. Musamman waɗannan da suke mulkin nan sun fa nuna muku ba, wallahi sun nuna muku ba ku da nazari ne, ba ku da tunani. Zaɓen da aka yi na ciyamomi ya nuna muku, ana layi ba a gama zaɓen ba aka sanar da an ci zaɓen. Ku je ku yi ta kaɗa ma jam'iyya da kuke gani ita ce tudun mun tsira. Kuna layin ba a gama ba, za ki buɗe wayanki, ka buɗe wayanka, kaga an dangwala maka. Kaga ashe ba za ta ɓulle ba. Ku saurara. Wasu kuma na ganin ƙarfinsu ne, suna ganin ƙarfinsu ne zai ba su mafita. Wallahi 'yan Najeriya, ku dawo ku nemi taimakon Allah, ku dawo ku bi tsarin Allah. Wa man ya'tasim billahi.
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa man ya'tasim billahi, duk wanda ya bi tsarin Allah, faqad hudiya ila siratal mustaqim, hakika ya shirye zuwa ga hanya madaidaiciya. Gashi kuna gani yawan bata kulla musu komai ba, sai da manzan Allah ya ce ilayya ibadallah, ku dawo zuwa gare ni. Sai da suka zo suka dawo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce ɗibi ƙasa ka watsa. Sai ga mala'iku. Ina mun gane wannan da kyau. Shi ma da ya watsa ƙasa, mala'ikun da suka sauka, sahabban da suka yi kisa, duka Allah subhanahu wataala sai ya zare abin a hannunsu. Ya ce ma manzan Allah walan taqtuluhum.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم.
Na'am.
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى.
Allah ya ce falan taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Ba kai ka kashe su ba, Allah ne ya kashe su. Dan Allah a zahiri ba annabi da sahabbai suka filla wuya ba? Sai Allah ya ce to ba kai ba ne, ba su ba ne, walakin Allah qatalahum. Watsa ƙasa da kai, wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ba kai kai jifa ba, lokacin da kai jifa Allah ne ya jifa. Mala'iku da suka zo, runduna da aka saukar, wa ma ja'alahu Allahu illa bushra.
وما جعل الله إلا بشرى ولتطمئن قلوبكم به.
Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra.
وما جعله الله إلا بشرى لكم
Illa bushra wa litatma'inna
إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم.
Sai dai
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Allah bai sanya mala'iku ba sai dan su zama bushara gare ku. Walitadma'inna bihi qulubukum, walitadma'inna qulubukum bi, domin zukatan ku ya natsu da su. Sai Allah ya ce amma fa wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Nasara yana ga Allah ne mabuwaye mai hukunci. Ashe in nasara yana zuwa yana ga Allah ne. Yan Najeriya, ku zo mu nemi Allah ya ba mu nasara. Duk wata wayan mu wallahi mu ishe ta gefe. Duk wata dubara, duk wata jam'iyya wallahi ku ishe ta gefe. Ku dawo ku roki Allah.
Tunda mun yi sa'a, in kowa ya ce ba zai saurare mu ba, Allahn da ya yi mu ya ce zai saurare mu. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum, ubangijinku ya ce, ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Duk wani ɗan Najeriya yanzu, wallahi abin da ya rage mana mu kaskantar da kai mu gaya ma Allah. Waɗannan azzaliman shugabannin, idan ba Allah ba, ba mai kawo mana ƙarshen su. Duk wata dubara an gwada. Mu dawo zuwa ga Allah. La haula lana wala quwwata illa bika. Ba mu da ƙarfi, ba mu da wani dubara. Allah ta ƙare mana, ƙarfinmu ya ƙare, dubaranmu ya ƙare. Allah, wallahi naka muke jira Allah. Kowa ya gaya ma Allah wannan cikin addu'o'i, mu kaskantar da kai, mu kira Allah, mu yabi Allah. Inda ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Wani wurin ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun.
عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qaribun, ka ce ina kusa. Ujibu da'wati da'i, ina amsa roƙon mai roƙo, idza da'ani, in ya roƙe ni. Allah ya ce zai amsa in mu roƙe shi jama'a. Kuma damuwan gaba ɗaya ba mai cire ta sai shi. Amman yujibul mudarra idza da'a.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Na'am.
أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah ta'ala ya ce amman yujibul mudarra idza da'ahu, wa yake amsa ma wanda yake cikin kunci idan ya roƙe shi? Allah, muna cikin kunci Allah. Wa yakshifu su, ya yaye damuwa. Wallahi Allah, muna cikin damuwa a wannan ƙasa Allah. Allah, muna cikin damuwa Allah. Ba wanda zai yaye wannan damuwa Allah sai kai. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, ya shafe wasu ya dasa wasu, ba wanda ke wannan sai Allah. Allah, ba su fi ƙarfinka ba, wallahi ba su fi ƙarfinka ba. Tun daga kan shi uban tafiya Tinubu, Allah bai fi ƙarfinka ba Allah. Domin su kuma bala'in da ya same su, nasu jarabawa shine suna ganin Allah bai isa ya ƙwace mulkin nan ba. Suna ganin bai isa ba, suna ganin wayansu ne da ƙarfinsu da kuɗinsu. Mu kuma wallahi mun san Allah ya isa, dan ya ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha.
مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء.
Na'am.
وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Allah ya ce ka ce ya Allah mamallakin mulki, mamallakin me mulki, tutul mulka man tasha, kana ba da mulki ga wanda ka so, wato izu man tasha, kana daga wanda ka so.
وتنزع الملك ممن تشاء.
Tu'til mulka man tasha.
Wa tanzi'ul
Wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kana fisge mulki ga wanda ka so. Tinubu, saurari wannan ayan fa. Ka nemi malamanka na abila su dan fassara maka. Kila zuciya ta yi sanyi, ta yi taushi. Ka fa gane fa ara maka lokaci Allah ya. Amma wallahi ba ka fi ƙarfin shi ba. Ita mulkin wallahi sakan minti zai karbe ta. Ai mun ga wani gwamna a nan, ko ba haka ba? Da ya ta gallazawa yana gani shi wata tsiya ne. Awa 12 Allah ya kabar da shi, ya dasa wani. Gawan shi ma ba a iya tsinto ta ba. Su dan fassara maka Tinubu, a dan fassara. Qulillahumma malikal mulku tu'til mulka man tasha.
Wa tanzi'ul mulka.
Ka ce ya Allah mamallakin mulki, kana ba da mulki ga wanda ka so. Me?
Wa tu'izzu.
Wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kana fisge mulki ga wanda ka so. Kaga fisgewa Allah ke yi, kwacewa yake. Ba wani mai mulki da yake sauka dan kanshi, sai dai a kwace. To Allah ka kwace mulkin Tinubu, Allah ka kwatan mana Allah.
Amin.
Ba mu iyawa Allah, Allah ka kwace.
Amin.
Wa tu'izzu man tasha, kai kake daga wanda ka so. Wa tuzillu man tasha, kai kake kaskantar da wanda ka so. Allah, duk wani mai mulki da yake sha'awan ya kaskantar da mu, Allah kan ya kaskantar da mu, Allah ka kaskantar da shi.
Amin.
Tunda dai dagawan da saukewan yana wurin ka, to mun kawo kuka. Wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair. Alheri a hannunka yake Allah.
Innaka ala kulli
Innaka ala kulli shay'in qadir, kai mai iko ne ga dukkan komai, ba wanda ya fi ƙarfin ka Allah. Ya wuce in nayi irin ba wuce ni ma na wata same ni ba. Eh wallahi bai wuce in nayi wannan bayani ne, wannan addu'a da ni ko ba ka ni ba a bani nawa takardan kora. Tunda yanzu yayin da ake kenan. Wasu azzaliman sarakuna da azzaliman jami'an tsaro, wanda duk zaluncin nan bai buya ba, kuma an zalunce ku, gayi na kuna tautan gariri a titi. Sarakuna gayi na an kaskantar da ku, ciyama ya fi ku daraja. Amma daga an faɗi gaskiya, an yi bayanin zaluncin azzalimai, wai kun rubuta zungureriyar takarda kun kore shi. To ku kore shi a musulunci. Ba dai ya kan ku kore shi a masallaci ba, ba dai wayannan nashi ne ba, ba yana da gidan shi da ɗakin shi ba. Kuma ko in kun isa ku zo ku tallata shi, ku sarakunan ku zo ku tallata Tinubun in kun isa. Ai ga ku ga mu. Eh, ba za a yi bayanin zaluncin Tinubu ba, eh, ku kuma wallahi ba ku isa ku tallata shi ba. In kun isa kuma bismillah. A sarari ba yake. An kore shi, an kore shi. Wani ma kawo mun nawa. Kuma wallahi kun ɗauko aiki. Wallahi yanzu ne ma ba za ku kai ba. In dai za a yi amru bil ma'rufi da nahyi anil munkar. A ce a ga zalunci ba za a faɗa ba, ba za a yi bayanin zalunci ba. A to ku gaya mana kawai da ku ake kashe mu. Duk kisan da ake a ƙasar nan yau mun gane da hannunku. Kare Tattalin arziki da hannunku. An karya noma, an karya kiwo, an karya kasuwanci, ana ƙarar da rayuwar talakawa. Ku ba ku fito kun yi magana ba, amma an yi magana kun rubuta kun kora. To ni ma zuwa faɗuwar rana ina jiran nawa, wa'inda za a kore su kuma suna da yawa. Dan bayanin zaluncin Tinubu, wallahi yanzu muka fara, yanzu muka fara. Ba wanda zai dake mu ya hana mu kuka wallahi. Kun san wahalar da muka sha akan Tinubu? Ba mu muka tallata Tinubu ba? Ko ba malaman suka tallata Tinubu ba? Shi wanda aka kora din yana daga cikin wanda wallahi ya huɗu ba mai zafi akan a zaɓi Tinubu. Har ya ce bai wuce ku ce an ba mu kuɗi ba, ya ce to miliyan 10 aka bani. Ya yadda ya ɓata da al'ummarsa saboda yana ganin mahimmancin musulmi da musulmi. Kuma yau ya dawo ya nuna shi na Allah ne, kun kore shi. To za ku dinga buga takardu na koran mutane, wallahi kuwa za ku dinga. Bismillah, yanzu ne ƙarshen ku ya zo kuma. Ai maza Allah ya ce ansur a haka zaliman aw mazluma, taimaki dan uwanka ne akan zalunci. Sanda zai yi zalunci ko sanda za a zalunce shi, sahabbai sun ce mun gane in mutum zai zalunci yadda za mu taimake shi, in mutum za a zalunce shi yadda za mu taimake shi. To in zai yi zalunci ba, annabi ce ku kama hannun shi. Ku zo mu haɗu ne mu riƙe hannun azzalimi Tinubu, zo mu haɗu da ku. Amma wallahi ba za ta bulle muku ba, ba za ta bulle ba. Kuma ku talakawa ya ishe ku ishara, ku gane har yanzu wallahi ba ku da gata da ya wuce malama. An yi an yi a ɓamɓare ku jikinsu saboda an san aikinsu, an san tasirinsu, ya gagara. Ko kuma a lokacin kuna cewa an ba mu kuɗi, an ba mu kuɗi. Mun ce kar mu fito, za su kashe, kar ku fito, za su kashe ku. Kuka ce an ba mu kuɗi ne. Duk wanda ma ya ce, ai duk wanda ya ce ma ka fito zanga-zanga, a bugo shi. Muka ce za su kashe ku ne, matsiyata ne, za su kashe ku, ta mulkinsu suke yi. Kuka ce ba haka ba. Aka ce an ba mu kuɗi ne. Aka dinga lissafa malamanmu, wane miliyan 5, wane miliyan 3, Shehu Ɗahir Bauchi miliyan 50, Bala Lau miliyan 100, wane ne wani matsiyacin ma ce Shehu Ibrahim Isa, Shehu Ibrahim Inyas miliyan 100. Kaga a lahira aka ba Inyas nashi. To ga irin ta nan. Kisa Allah subhanahu wataala ya faɗa, wannan kisa ta Hunaini, wallahi kisa ne take da tasiri musamman ga 'yan Najeriya. Allah ya ce wa azaba alladhina kafaru wa zalika jazaa'ul kafirin. Allah ya ce wannan shine ƙarshen kafirai. Ayan ƙarshe.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Allah ya ce thumma yatubu Allahu me min ba'di zalika ala man yasha. Sannan Allah subhanahu wataala ya karɓi tuban wanda ya so. Thumma yatubu Allahu min ba'di zalika, sannan Allah ya karɓi tuba bayan haka, ala man yasha, ga wanda ya so bayan yaki, min ibadihi, cikin bayinsa. Thumma yatubu Allahu min ba'di zalika ala man yasha'u min ibadihi. Sai gashi bayan yaƙin kuma wasu da yawa suka musulunta. Sai gashi kuma bayan yaƙin Allah subhanahu wataala ya sa wa musulmai izza. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama. Ya ku yan uwa mata, mu koma mu kaskantar da kai zuwa ga Allah. Duk sanda aka fi ƙarfinka, kana kai kuka zuwa ga waye?
Allah.
In kowa ya ce ba zai saurare ka ba, Allah ya ce zan saurare ka. Yaghdabu in taraka su'ali, yana fushin ka daina roƙon shi.
Wa ibn adam yaghdibu in kathurta su'ali. Dan adam kuma yana fushi in ka yawaita zane, idan ka yawaita roƙon shi. To mu koma bi ta roƙon Allah. Duk wanda kake tunani, wallahi in ka kama ba za ta bulle ba. Duk wa'annan jam'iyyar da kuka gansu, neman kuɗin su suke yi kawai. Wasu ma duk da kuke ji kuke gani tare suke da azzaliman. Za a raba hankalinku ne su fito, kuna ganin ku bi su inna rididi. Suna ci, sai kuma wayannan su sake zuwa a manne da su. Ni duk ban yarda da su ba malam, duk jam'iyyun nan ban yarda da su ba. Wallahi ko wannan kesin da ake ta yi da El-Rufa'i da Uba Sani, wallahi ni na ɗaukar ta ko wallahi wasan kwaikwayo ne. Domin an yi wannan da Hunkuyi da Makarfi, ko ba haka ba? Muka yi ta musayan wuta, muna sai Hunkuyi, sai Hunkuyi, ashe bakinsa ɗaya da wa? Da Makarfi. Ni duk ban yarda da ita wala, ai dai ta yi. Ina ganin kamar wata wasan kwaikwayo ko ake mana. Ni dai wallahi din na sake su, na dawo zuwa gawa.
Allah.
Kai ba?
Allah.
Kowa kun dawo me? Wallahi mu dawo zuwa ga Allah kawai. Allah ka tsare mana imani. A ƙarshe jama'a, goben Allah ya kai muna da gagarumin taro na yayin ɗalibai guda 100 a cikin na wannan makaranta namu Ubay ibn Ka'ab. Kuma Allah ya sharafa mana taron da ubanmu, shugabanmu, shugaban ƙungiya na ƙasa, Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau,
Allahu Akbar.
hafizahullahu wa ra'ahu. Da yaddan Allah gobe ƙarfe 10 yana tare da mu a nan. Kuma iyakan program ɗin kenan, ba mu da wani wa'azi na dare saboda za su koma su yi taro. Ya ce duk wa'azin da zai yi a nan zai yi. Sai dai abin da muke faɗi, duk wani wanda yake ɗalibin majalisin nan ne ya shiga filin taro kafin ƙarfe 9. Daga ƙarfe 9 kuma na baƙi ne. Kuma iyakan gate ɗinmu guda ɗaya, kuma za ku ga jami'an tsaron da za mu zuba. Hatta yara mun yi musu tsari na yadda za su zo wajen nan cikin tsari. Za a zuba kujeru gwargwado in Allah ya yarda. Da haka kafin 9 ya yi miki a ciki. In dai 9 ya yi, to ki yi haƙuri ki saurare mu ta waje. Gidan sarki dama abin da ya sa yi shi babba kenan irin wannan. Mama na, sai ki shiga nan ki sanya tabarma. Muna roƙon Allah ya kawo mana su lafiya. Allah ya sa a yi taron lafiya a tashi lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.